Ce ba haka, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku ji tsoronsa, domin a cikin tsoron Allah a nan rabantuwa ku yake a duniya da lahira, a nan cin nasarar ku yake a duniya ku da lahira ku. Taƙawa, tsara dokokin Allah. In an ce taƙawa ko jin tsoron Allah, ana nufin ka yi abin da Allah da manzo suka ce iya iyawarka, ka kiyaye abin da Allah da manzo suka hana baki ɗaya. Nan ba za a ce iya iyawarka ba, baki ɗaya kawai. To da shine taƙawa a dunkule. Da haka a cikin taƙawan nan, a nan arzikinku da cin nasarar ku ike duniyar ku da lahirar ku. Kuma taƙawan nan ita ce babban guzurin da ake tanada don gobe kiyama. Allah ya ta faɗa, ya ce ya ku masu imani, a ma'anar ayar, lalle fa kakku yadda ku ga kun mutu, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kafa ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Ya ce ya ku masu imani, ku fa ji tsoron Allah, kowace rai ta tsetewa kanta hisabi, ta ga wani shiri ta yi don zuwan gobe kiyama, me ta tanada. Wannan idan gobe aka wayi gari kiyama ta tsaya, shikenan ka shirya. Kowanne rai Allah yake ba mu wannan umarnin, yake mana wannan nasiha tun muna shaida juna. Kowa itsai iji Allah subhanahu wataala, iga wannan shiri don tashin gobe, don zuwan gobe na tashin alkiyama. Wattaqullah, Allah ce ku ji tsoron Allah fa, inna la khabir bima ta'malu. Ku fatsara dokokin Allah fa, yana fa sani, mai ba da labari ne ga duk abin da kuka aikata. Yace wala takunu kallazina sullaha, in fa kar ku yadda ku zama cikin mutanen da suka yi biris da tsarin bin Allah, suka yi biris da bin jin tsoron Allah, sai Allah shi ma isa ka musu da irin abin da suka yi, sai mantar da su kansu. Ai babban bala'i a mantar da kai kanka, baka san kanka ba. Abin duk wanda i biris da tsarin bin Allah, Allah sai ya biris da shi. Duk wanda imance da tsarin dokokin Allah, Allah sai ya mantar da shi kansa. Ce haka ice wala takunu kallazina sulla fa an samu anfusahum, sai kuma i ƙara musu da mummunan tambari. Allah ya ce wala kumul fasiqun, waɗannan su ne fasikai.